To, abinda nan yake cewa wata fa'ida ce boyayya da za ta yi mana amfani wajen haɗa tsakanin hadisai guda biyu. Nan mun karanta hadisin Abu Hurairah da ya ce mutum ya yi sallah, sallarsa sai ba ta yi kyau ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya sake. Ya yi ta maimaitawa, duka guda ukun ba su yi kyau ba. Da ya koya masa mai kyau sai ce ya sake mai kyau. Ina fata ana fahimta. To amma a baya kaɗan a cikin shuruɗus salah mun karanta wani hadisin cewa wani mutum, Muawiya ibn al-Hakam, ya shigo masallaci ana cikin sallah, sai ya jona sallah, sai ya atishawa ya ce alhamdulillah. Na kusa da shi sai ya shiru, sai ya taɓa shi ya ce, kai, ya na ce alhamdulillah ba za ka ce?